Lalle ka san da kamar cikin wagga tahiya da ake ciki, na ce maka ko da ya zamanto riƙon ƙwarya ne na soji, tattare take da dokoki waɗanda aka sa. Kenan kaga koma cikin zaman ɓarshen demokrasiya, ba matsayin shugaban ƙasa ba ne ya ce a wane ya yi laihi a je a kama shi. Daga ciki in ka gane magana shi, yana nuhin cewa da ko mu 'yan Nijar, shi akwai abin da ya kamata ya yi inda hakki wanda ya shahi na ƙasa akwai hanya. Mu kuma 'yan ƙasa ga zamanmu, mu da muke tsammanin wani kowa ne ya yi muna laihi, ai muna da hanya inda za mu kai ƙara mu tugumi wani da laihin nan da ya yi muna, babu wanda ya hana. To ga wannan lokacin ne za a gani su ma 'yan ƙasa ya kamata a ce ko da ɗai ɗai ne kiransu, ko kuma cikin wani haɗin gwiwa na tsarin da za su yi na ganin in akwai wani wanda ya ci hakkinsu, 'yan ƙasa suna da hanya su yi tsari su tugume shi da laihi, su kai shi wajen babban alkali mai zargi don saboda a zarge shi da laihin da suke caya musu laihi. Sai a gani wai da shugaban ƙasa ya ce ya bar ma justice yanzu ragama ta yi aikinta, su 'yan ƙasa su ma su yi nasu aiki, su kai ƙara mu gani justice tana yi ko ba ta yi, ko kuma in ta ce za ta yi, shugaban ƙasa hannun shi zai sa ko magana zai yi, ai mutane sai su gani. Kenan yanzu haka nan ne ya kamata a yi. Shi yana nashi, gwamnati ya yi nashi, sannan mu ma 'yan ƙasa sai mun yi namu. In muna kukan wani ya ci hakkinmu, tunda cikin ɓarshi muke da dokoki da hanyoyi gashi, shikenan sai mu bi su. Tunda in ka ɗauka kai ai alal misali cikin alkawulukan da an ka ɗauka, an ce akwai wa'ansu kes-kes, dose-dose inda ake tsammanin an yi sama da waɗi da kuɗin ƙasa. Wannan alkawulukan an sa su, an ce wa'anga dose kin a bincike su. To ai tunda an ce a bincike su, umarni ne an ka ba da na zaman taro. Yadda aka ba shi umarni shugaban ƙasa, su ma 'yan ƙasa hakan ne an ka ba su umarnin biyan hanyoyin da sun ka ga ya dace na neman hakkinsu. Kaga ta hanyar wannan dose-dose kin wanda aka ɗauko alkawala aka ce sai an bincike su, 'yan ƙasa suna samu makami yau inda za su su da kankansu su kai ƙara, tun da kundin tsarin hukunci ya ba 'yan ƙasar Nijar duka gaba ɗaya incin da in kana tsammanin an ci hakkin ka, ka je ka kai ƙara inda ya kamata ka kai ƙara. Kuma in kana tsammanin ma an ci haki ba tare da kan ƙara ba, kana iya zuwa ka yi abin da ake ce ma tuguma, ka ba da labarin ciya da wane ya yi sama da waɗi da abu haka kaza. Wannan duka wannan falala akwai ta. Tunda kaga shi gwamnati, shi shugaban ƙasa yana zaman wakilin duka jama'a ta ƙasa duka. Kenan abun da ya shahi cin haki na ƙasa, shi yana da yaunin da zai ci a wanga abun bai yi ba, a ba da umarnin da za a ci a yi bincike ko ai kaza. To amma su ma haro kan kansu 'yan ƙasa suna da wannan hanya inda su ma suna iya zuwa su sa ƙara, kuma ƙara nan a bincike ta. Tunda daga yake ciki cikin wannan zaman taron da an kai, shi alkali mai zargi yau an ba shi cikakken iko, shi ma yana da inci yau ba tare da sai an ba shi umarni ba. 'Yan ƙasa suka kai mai kukan ga abin da aka yi, dole ya sa bincike kuma a je a shari'a a kai. Tunda dai ga su hanyoyi, takardu sun ba da hanyoyi, ba ma sai mun yi jiran shugaban ƙasa ba, tunda mu ma muna da hanya sai mu sa mu gani. Tunda shi in yayi da mu in mun ka yi ko kuma gwamnati ya yi, duka ɗaya ne. To kuma sai ya zamanto in an ce shi shugaban ƙasa shi ne zai zuwa ya yi ta zargin mutane, ya yi ta zargin mutane, kaga abun zai kawo wata huska can daban, zai kawo huska can daban inda za a iya ganin ma kamar ana wani iko na musgunawa ko kuma ana iko wani na kama karya. Amma tun da su ma 'yan ƙasa suna da incin su zo su sa ƙara a yi bincike, irin wannan ne ya kamata mu jaraba mu gani shi ya ce ga a yi ko ƙaƙa ne. Sai dai a cikin wannan bincike akwai inda za a tuntuɓo shi, musamman lokacin da su 'yan ƙasa za su zo su kai ƙara, suna iya ce ma alkali mai zargi to raskwana raskwana na wanga keskin akwai rapport kin shi, abinda ake ce ma inspection. Shi shugaban ƙasa yana riƙe da duka inspection na dossier kin da zaman taro ya ce a yi bincike. Kenan abu guda ne ɗai zai yi ma 'yan ƙasa zamanin da suka kai ƙara aka ce za a bincike, 'yan alkali mai zargi ya tambayi raskwana na wannan kes-keskin, ya zamanto shugaban ƙasa ya ɗauko wa'annan takardun ya ba da da a yi bincike a kansu.
Nijar ta hau sabuwar turba wannan wadda ake nuhi ta refondation. Sabon dandali wanda za a aza Nijar da alƙawulukan da an ka ɗauka. An yi zaman taron da za a jaddada wa'annan alƙawulukan. Kuma kamar yadda ka gayi, daga cikinsu akwai alƙawuluka wanda suke su kai tsaye ne, wanda shi ne zai yin su. Tunda ya kamata mu san da sanin cewa da akwai alƙawuluka wanda yake shi ne zai yin su, kuma wasu alƙawuluka gwamnati ne zai yin su, kuma wasu mu 'yan ƙasa ne mu ne za mu yin su. Ai don haka yake cewa shi ya zai yi, kuma ya ɗauki alƙawalin zai yi abin da ya shahe shi. Shi ma gwamnati ya yi abin da ya shahe shi. Mu ma 'yan ƙasa akwai abin da ya kamata mu ma mu yi wanda ya shahe mu. Daga ciki dai kaga, na ɗaya an yi babbar doka ta tsarin tahiya riƙon ƙwarya. Ita ce ake ce ma Charte de la refondation. Kaga ma ko cikin kalmomi yanzu ba a kiran transition, ba a cewa transition da harshen Horanshi, sai ana cewa refondation. Kenan sabuwar turba ce za a yi. Kenan kaga wannan tahiya ta bambanta da irin tahiyar da aka saba yi bayan juyin mulki, kuma ana yin riƙon ƙwarya. Wanga riƙon ƙwarya ya bambanta ga sauran. Kuma a cikin duniya nan kusa-kusa irin wannan riƙon ƙwarya, kamin ka samo irin shi sai Burkina ko Mali, inda yake ai kaga tahiya ce ake yi da dokoki, kuma an ka yi kundin tsarin tahiyar riƙon ƙwarya, shine wanga Charte de la refondation. Kuma daga ciki kalmar shugaban ƙasa ma, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ne. Ya zan shugaban jamhuriya mai cikakken iko, kuma ga yadda kundi wanda yake shine zai kama mishi, wanda yake ya yi tsarin tahiya riƙon ƙwarya da hukumomin da duk ya kamata a yi cikin riƙon ƙwarya. Kaga ya ɗauki ƙudurin rushe jam'iyyoyin siyasa, kuma ya ɗauki ƙuduri wanda yake cewa za a sakin wa'ansu wanda suke gidan kurkutu kame. Kuma sannan daga ciki an ɗauki ƙuduri wanda yake musamman shine zai jaddada wannan tahiya, tunda ita wagga kundin tsarin tahiya riƙon ƙwarya an rattaba mishi hannu. Jamhuriya ce a cikin riƙon ƙwarya, za a yi tahiya, a yi tsari kamar na jamhuriya. Amma sai lokacin da an ka kai wa'adi wannan na shekara 5, lokacin nan ne za a yi ayyuka na zuwa zaɓe, lokacin nan za a ƙaddamar da cewa da an shiga jamhuriya ta takwas. Amma yanzu tsari wanda ake tahe da shi tsari ne na jamhuriya, amma ba zananna ba ko ta takwas, tunda cikin riƙon ƙwarya ne muke. Tunda kaga kundayen ga su da abin da ake ce ma recommendation, kamar alkawullukan da an ka ɗauka an ka ce za a yi, ga su dukansu suna nan. Ya amince da su tun ranar da an ka yi. Kuma da wannan kundin wanda an ka yi na tsarin tahiya riƙon ƙwarya duka ya amince da su, ya rattaba musu hannu, kuma yana nan shi yana yin abun da shi ya kamata ya yi. Yanzu abun da ya yi saura, 'yan ƙasa da su da gwamnati su ma kowa ya yi abun da ya kamata ya yi cikin wannan tahiya. Kenan ana iya cewa an amince da su kuma an dace da su, haka ne za a tahiya da su.